Ɗan giwa gida gida, MD zakaran maza. Dai an walƙiya halin kowa ya fito, duk wani mai sharru ko munafurci ya ɓata. Ga hanyar gaske babu ni ba hanyar ɓata.
A yanzu haka dai talla hajjar ɗan giwa da Abubakar ya sa a gaba an ce ta ƙare, kowa ya karɓa, amma sai dai yana karɓar suka da hamayya ta bakin 'yan uba maje saboda me.
Dai an walƙiya halin kowa ya fito, duk wani mai sharru ko munafurci ya ɓata. Ga hanyar gaske babu ni ba hanyar ɓata.
Wato kowa da kiwon da ya karɓe shi, domin a yanzu aka tsina lokacin da zafin buƙata ya fara bayyana ƙarara kan masu buƙatar gaje buzun baba. Tuni an halara fagen dagar gwagwagwa, daraktoci ya hadda na bogi da 'yan damfara, an karɓi tallan haja, an kutsa gari kowa da irin tsarin sa. Amma a bana ana ganin cewa ginin sai gwanin magini, duba da yadda Katsinawan kowa ke yin talawa da masafa. Domin takarar ta bana tana da sauƙi zuma da maɗi, kowa an san shi, ko kamsila, ciyaman, sanata, gwamna, Katsina sun ce ba ruwansu da kusanci ko sanayya, wanda idan ya samu za su samu shine za su tasa a gaba. Na gaya muku Abubakar Kusada shine ya ɗauki tallan ɗan giwa, domin dai tallan da Abu ya ɗauka an ce ba gwari ko kasada da an kasa da an sayar, domin saƙonsa yana isa babu asara, duk inda ya ce gashi cewa ake sauke mun karɓa. Za mu gaya muku ra'ayin mutane kan tallan Abu da yake zan ɗaura a shiri na gaba.
Ɗan giwa gida gida, MD zakaran maza. Dai an walƙiya halin kowa ya fito, duk wani mai sharru ko munafurci ya ɓata. Ga hanyar.